Tabbatar da albarka a cikin arziki shine yin gaskiya a cikin saye ko sai so. A lokacin da za ka saye, ka yi gaskiya. Kar ka zama makareci. Ka zo ka tambayi kaya nawa kaza, a ce ma 10,000. Sai ka ce a'a, to can kuma an kasu zanen 9,000, kuma bayan ƙarya ce. Hanya ce kawai yake yi na wannan shi zai sauƙi. Kayi ƙarya wurin sayar. Kai ko mai sayarwa, kar ka yi ƙarya. Idan kana ƙarya a cikin kasuwancin ka, to sai Allah ya cire ma wannan kasuwancin albarka. Sai Allah ya cire ma wannan arzikin naka albarka. Wani za a zo ba nawa kaza yake, sai ya ce 10,000 misali. Ya sauke, sai ya ce wallahi ko ya so shi. Kuma wai aka haka sai shi. Kai ka san ƙarya ce. To ba mutane bai. Kuma a shari'a ba wanda ya ce sai ka haɗu abin da ka so abin ka. Wannan kuskure ne a cikin kasuwanci. Ka ce dole sai ka ba mutane labari abin da inda ka siyo wannan hajar taka. Wannan shi ke sa kai ƙarya. Ka sayo abin nan 9,000, ka zo ka ce an ce nawa, ka ce 10,000. Kuma wai ka ce ni ma haka da sayo shi. Ka kayi ƙarya saboda ka samu ribar dubu na rayuwa. To ka yi ƙarya ko yana yawa ka samu, amma kuma Allah zai cire ma wannan kasuwanci albarka. Wallahi duka wa'annan hanyoyi ne da muke rusa kanmu da kanmu. In ka yi gaskiya ka samu kaɗan, to sai albarka ta tabbata. Kaɗan kake samu, amma kuma sai Allah ya sanya mu wannan arzikin albarka. Allah ya sanya mu arzikin albarka. Kuma Allah ya kare mu daga faɗin wato ƙarere a cikin kasuwancin. Wannan kuskure ne wanda mafi yawan 'yan kasuwa ba ɗaya kowa kowa yana.